Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau magana mu akan kwaɗayi ne. Ma'abota rawaito ƙissosi sun naƙalto cewa wata rana ɗaya daga cikin masu kuɗi ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatansa talakawa, sai yake ce masa, sai mai nuni zuwa ga wani gonar da ya mallaka, yake cewa ka yi tafiya iya tafiyanka daidai gwargwadon tsawon tafiyan da kai, to daidai gwargwadon zama mallakinka da wannan gonar ta yi. Ma'ana da a ce za ka yi taku 10, to daidai wannan adadin taku 10n da ka yi, to wannan ya zama naka, an mallaka maka. Da wannan bawan Allah talaka ya ji haka, kawai sai ya fara tafiya cikin wannan makeken gona na wannan bawan Allah mai dukiya. Ya fara tafiya, ya fara tafiya, ya fara tafiya. Saboda kwaɗayi, maimakon ya yi takaitacce ya wadatu da shi, sai ya ƙi. Sai da ya yi tafiya mai tsawo har tafiyan nan kai shi cikin sahara, sai ya gaji, ya gaji sosai, sai ya kwanta domin ya huta. Da ya kwanta, gari ya waye, ya huta, sai ya ci gaba da tafiya. Duk saboda kwaɗayi, saboda kawai yana so ya mallaki gona babba. Ku rasa, ku duba mutum, ku duba kwaɗayi irin na ɗan adam. Gari na wayewa sai ya ci gaba da tafiya, ya dasa inda ya ɗora inda ya tsaya. Hakan nan ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya. Ƙarshe sai da ya tunkari cikin sahara, wuri mai zafin rana, ba ruwa, ga kishi, kuma ba abinci, ba abinci, guzurinsa ya ƙare. Ƙarshe haka ya faɗi gajiyayye, yunwa ta galabaitar da shi, ƙishirwa ya galabaitar da shi, alhalin kuma bai samu koda taku ɗaya na gona ba daga cikin abin da yake hankoro zuwa ga abin da yake hankoro zuwa ya cimmawa. To wannan shine halin mai kwaɗayi, mai son duniya. Haka halin shi yake. Duk wani mutum wanda ya sanya son duniya a gabansa, to fa ya sani duniyar za ta kuɓuce masa, ba zai cin mata ba. Sannan yana cikin wannan halin mutuwa za ta zo ta riskan masa, zai yi biyu babu. Shi bai samu duniyan ba, sannan kuma shi bai nutsu ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine. To gwanda ma mutum ya kasance ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, sannan ya bauta masa har mutuwa ta riske shi. In ba haka ba, to zai bi babu ne, zai tafi zuwa ga neman duniya, kuma wannan duniyan ba za ta samu mai ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara shi ne rabansa. Sannan yana cikin wannan halin duniya za ta zo ta riske shi, alhalin kila bai tanar da komai zuwa ga lahiransa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu, ya sanya mu daga cikin masu ƙana'ar zuci, masu wadatuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya ba su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.